Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 23 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Afrilun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya sakamakon abin baƙin ciki da kuma juyayin da ke faruwa nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. A ranar Laraba 8 ga watan Afrilun nan da muke ciki, a gaɓar ruwa cikin jihar Tillabéri da ake ce ma Rive Droite, wajejen Saye, inda wasu 'yan ta'adda suka yi kwanton ɓauna da ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar jami'in tsaro FDS na cibiya ta Gendarmerie Fluviale masu sintiri a kogin Isa. Saboda a cewar wani rahoto na baya-bayan nan da ya hito, don a halbin kwarin da 'yan ta'addar suka yi, ya yi sanadiyar lalacewar jirgin ruwan da suke ciki saboda injin shi ya taɓu. Kenan babu yadda za a yi su iya sarrafa shi. Harbin da 'yan ta'addar suka yi ta yi tun daga gaɓar ruwa ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane uku, waɗanda daga bisani kuma ƙarfin ruwa ya yi awon gaba da gawayensu. Har ila yau an samu wasu daga cikin waɗanda suka tsira da rayuwarsu da ake kira da suna rescapés. Daga cikin waɗanda suka zama portés disparus akwai shi kankan shi Kaftan Mamman Ada Sahabi da kuma MDC Amadu Abdu Mai Yaƙi, wanda shi ma porté disparu ne. Akwai MDL Amadu Umaru, wanda shi ma ya tsira da rayuwar shi bayan gano shi da aka yi a wajen wata cibiya ta tsaro da ke a yankin Kwalo. Akwai Eso Mustapha Alisaini, shi ma porté disparu ne. Akwai GN Mamudu Jubu, shi ma porté disparu ne. Akwai Zabairu Garba da Sule Sumana Gasaba, waɗanda su guide civil ne, an samu labarinsu. Sannan sai kuma Hima Hasumi, wanda shi ma an samu labarin shi, rescapé ne, wanda da kyar da jibin goshi ya sami isarwa Saye wajejen ƙarfe 1 na dare. Abin baƙin ciki da ban mamaki a game da wannan lamari shine lokacin da aka ɗauka ba tare da an iya zuwa a yo zabarin waɗanga bayan Allah da rayuwarsu ta salwance, yayin da jirgin ruwansu yake nan yashe akwai makamai gami da kayan aiki a ciki. Ana tsoron a je kusa da shi gar ya zamana har yanzu 'yan ta'addan na nan sun ɗana wani ƙwanton ɓauna. Bayan bayyanar wannan labari, an ce an tada tawaga domin ta je ta yo zabari. A jiya ne aka ƙara samun bayani dalla-dalla yadda al'amarin ya kasance. Rahoton ya tabbatar da cewa lalle ilalla 'yan ta'adda sun harma wannan cibiya ta Gendarmerie Fluviale da ke kan hanyarta ta dawowa daga wani gari da ake kira da suna Bangatandi da ke cikin riƙon Kwalo, mai nisan kilomita 30 kudu maso gabascin Saye. Ita wannan cibiya ta Gendarmerie da ke aiwatar da sintiri a wannan yanki ta samu sa'ar cafke wasu mutane shidda da ta ce ba ta yarda da su ba, ta sayo su a cikin jirgin ruwanta, yayin da a gefe guda kuma suka cafke wasu buhunan gishiri sun kai kusan 20 daga hannun wasu mutane, daga bisani kuma suka loda su a cikin wani babban kwale-kwalen da ke yin jigila. Ran nan kasuwar wani gari ne da ake kira da suna Gemai. A kan hanyar su ta dawowa ne wasu mutane na ƙungiyar ta'adda ta JNIM ɗauke da makamai da suka laɓe cikin itace suka buɗe musu wuta. Abin da ya ba mutanen shidda damar tumayewa daga jirgin ruwa na su jami'an tsaro na gendarmerie domin su tsira da rayuwarsu, kamar yadda wasu uku daga cikin jami'an tsaron na gendarmerie su ma suka samu damar tumayewa daga saman jirgin ruwan wanda baya aiki samsam. Yanzu dai ɗumumuwa sun yi yawa a game da sakacin da aka nuna, ko da yake Ba sabon al'amari ba ne ga Cani da shi da kumbaganin shi a duk lokacin da irin haka ta faru ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, in har dai an yi katari babu wanda ya samu labarin menene gaskiyar abin da ya faru, to sai su yi mursisi, su yi ƙememe, ba batu ba labari, tamkar ba a yi komi ba. Haka zalika a gefe guda akwai wani babban soji, Letana Suleiman Ahmadu Mamman, da shi ma ya game da ajalin shi sakamakon wani harin ta'addanci da ya faru wajejen Namaro, shi ma dai cikin jihar Tillabéri. Yana daga cikin mayya-mayyan jami'an tsaro da suka jagoranci tawagar motocin dakon mai daga birnin Yamai zuwa Bamako. A gefe guda kuma wasu mutane shidda farar hula su ma an ce sun game da ajalinsu sakamakon wani harin ta'addanci da ya faru cikin ƙaramar hukumar Farkai da ke cikin jihar Dosso. Gaba ɗaya baki ɗaya sai mu ce Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. A daidai lokacin da Cani da shi da kumbaganin shi ke yawo da hankalin al'umma, suna nuna musu halaye irin na rainin wayo domin su ɓoye kasawarsu ta hanyar amfani da wasu daga cikin malamai magada annabawa da kuma sarakuna uwayen al'umma. Ana yin abin ga da ake ce ma ci da addini. Ga damo sai ana biyar jaye ne. Kasancewa alfitanatu na'ima, la'anatullahu man aikazaha. Ita fitina kwana take, Allah ya la'anci wanda ya tado ta. Marmakin a mai da hankali a wannan zance, in ma ƙur'anin za a rantsewa da shi ko kuma a yi Allah ya isa, a yi ta a kan mutanen da suka yi sanadiyar taɓarɓarewar komi cikin ƙasar mu ta Nijar, kasancewa muna zamana lahiya ba laifin zamana ballantana na tsaye, suka aiwatar da wannan aiki domin biyan buƙatar kansu. A'a, wai sai ana son a yi déplacement ba a ƙirƙiro wasu mutane na daban ba su san da wa suke ba, domin kansu ne suke yi ma addu'a. Ai kowa ya san wane ne maƙiyin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kowa ya san wane ne ya haddasa fitina cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya san wane ne kenan yana nuna halaye irin na bara-bara. Kowa ya san wane ne yake nan yana murɗe gaskiya da shari'a ana karyawa inda ba gaba. Kowa ya san su wane ne kenan suna yin handama da babakere gami da nepotism, abin da ke kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma tsarin zamantakewar jama'a da aka sa ƙiyayya tsakanin mutane, aka koya musu gabar ƙarfi da yaji. Marmakin a ɗauki mataki a magance wannan lamari, a'a, sai suna son su nisantar da kansu da dukkan wani laifi da su ne suka ƙirƙiro shi ta hanyar amfani da wasu daga cikin sarakunan gargajiya suna biye musu domin biyan buƙatar kansu. Ana wasa da Alƙur'ani mai tsarki. Shi fa Alƙur'ani mai tsarki magana Allah ce, gaskiya ce tantagaryar take tsatsage a cikin shi. Allah kuma shi ne ya sabko da Alƙur'ani mai tsarki, kuma fiyayyen halitta ne aka aiko da shi. In an iya manipulan mutane, a yi musu ɓadda idon 'yan kallo, a yi ƙoƙarin taushe gaskiya da ƙarfi da yaji, to shi Allah fa ba a sa shi ba a hana shi. Amma alhamdulillahi, a ci gaba da yin haka, Allah ya tona asirin duk wani ko wata da ya yi sanadiyar lalacewar komi cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda shi ne ya kunno mana wata fitina. Allah ya tona asirin duk wani wanda ga gaskiya yana ganin ta ya kuma santa, amma ya yi mursisi, ya yi ƙememe, ana gama kai da shi, ana yawo da hankalin al'umma. Malamai warasatul anbiya'i, ku hito ku gaya musu gaskiya irin ta fi sabilillahi. Allah fa ya tanadi narkon azaba, ya kwaɗi cikin Ƙur'ani akan dukkan wani munafiki ko wata munafika ko azzalumi ko mushriki ko mushrika waɗanda kenan suna ta saɓon Allah. Ya yi musu tanadi na narkon azaba a cikin wata ƙoramar jahannama da ake kira da suna Lazza. Ku hito ku gaya musu gaskiya irin ta fi sabilillahi.
Su daina ɓata lokacinsu ga banza, ƙarya ba ta jagorancin jama'a. Dukkan irin wata kwalliya da kwaskwarimar da aka yi mata. A tara 'yan jarida ana ce musu su kama su yi farfaganda na ƙarya, a yi unhwani da wani ko wata ya zo ya yi audio yana yin ƙarya, ya liƙa mu wani sheri, kamar irin abin ga da aka yi Tawa, aka ce an zargi wani ɗan kabu-kabu wai yana ɗaukar 'yan ta'adda suna ba shi kuɗi. Magana irin ta hankali da tunani. Shi ɗan ta'adda yana buƙatar sai ɗan kabu-kabu ya yi mai jagora? Kwamsariya ta birnin Tawa ta yi balkani, ta yi bincike gidan shi wanda ake zargi da aikata wannan laifi ba su.